A taƙaice, wannan magana mun sami dama za mu ci gaba, amma ni ba son maganar nake yi, saboda ni ina tsoron duk abin da zai jawo surutu nan ƙasan, kuma ba a raina abin surutu. Ina tsoron ɗauke hankalin al'umma daga abin da ke damunsu, matsalolinsu, a koma tattauna me nace. Dan yanzu kwanan nan na ga ana ta magana kan hoto, hoto ba hoto, haƙiƙar ku muhaddada, haƙa'iqukum muhaddada. Ban san ko an fahimce ni ba. Haƙa'iq ɗinku, ni da kai muna ana rayuwarmu is under threat. Ni da kai, kana can kana gardama kan hotona da hotonka, ni da kai muna cikin haɗari. Ban Hausa na ba ta da kyau, kuma ni ban san inda kila da wani uslubi ne da zan iya bayani da kyau. Haqa'iquna ashkhasuna muhaddada wa nahnu natashajaru fi suwar. Saboda Allah jama'a, a wannan halin da muke ciki, shekara 21 da suka wuce, bitahdid shekara ta 2003, na faɗa a wata waƙa, ina cewa ya tashajarul fuqaha'u, ina magana kan waƙi'in ƙasanmu ne da duniyar mu a wannan lokacin. Ya tashajarul fuqaha'u haula damil ba'udi huna wa haula istiwa, wannan matsalar da nake magana kenan, tahayyuzi, wa haula istiwa wal matla'i, ganin wata na Ramadana da na sallah ko. Ya tashajarul fuqaha wa haula damil ba'udi huna wa haula al-istiwa wal matla'i wa hunaka an hukmil mawalidi. A can kuma ana can ana ta kai ruwa rana akan hukuncin maulidi. Wal iraqu mudarrajun bayna dima wal admu'i. To yanzu mu sai mu ce wa ghazzatu mudarrajatun bayna dima wal admu'i. Na ɗaubi mu'tasimahu, mun san kisan wa mu'tasima ko? Na ɗaubi mu'tasimahu mil ashfahihim wal mar'u, ina nufin mu'tasim ɗinmu na wannan zamanin, lam yanhudka allam yasma'u. So gaskiya muna da manyan matsaloli. Wannan matsalar wallahi da ni da irina dubu, da masu jayayya da ni da irinsu dubu sau dubu, ba za mu iya kawo ƙarshen wannan rikicin ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka abin da nake so da ku kawai, mu appreciating kowanne, mu cire wannan kaulasan ɗin da in ka tsara, in ka tsaya kana rubuta, kana rubuta, wallahi azim, inda malamai, malamai fa manya, ba wai ƙanana ba, duhama ba, 'yan tasha ba, 'yan bani na iya, malamai, malamai suke cewa wanda ya ce kaza kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Ka ɗauko kafiri kafirin kawai daga littafansu, kafiri kafirin kaɗai, sai ka sami mujalladin da ya fi wannan girma. Wata rana mun taɓa magana da wani akan wani babban malami, ban son faɗi sunan saboda ban san rikici, amma dai yana da wani littafi, ina jin mujalladi 16 ko 17. Sunan littafin Wasiƙu na Wani Gari. Wanda ya sani ya sani, almajirin ilimi. Sai na ce wannan mutumin yana kafirta musulmi, yana cikin wanda suka yi ce ai san ba haka bane. To shikenan, na ce ba ni dama a shafi 100 na farkon littafin kaɗai, a shafi 100 farkon littafin kaɗai, sai da na kawo masa inda mutumin ya ce ya kafirta wasu sassan musulmai, kafirtawa, ya ce musu kafirai, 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 ya fi sau 500. A shafi 100 kaɗai na farko ya fi sau 500. Ina fatan mun fahimta. Wato wannan matsalar matsala ce sha'ika, matsala ce da muna da aiki mai girma a kai. Kuma wai karka ji, kar su tsorata ka yanzu masu ganin kaman abin da suke faɗi shi kaɗai ne musulunci. Na nuna muku daɗewan da aka yi a tarihin musulunci. Yes, zamani ya zo saboda an sami kuɗi na fetur, an ƙoƙari an ƙarfafi wata fahimta. In googling za ka yi, an sayi Google search mechanism ɗin. In za ka yi searching, da ka sa kana searching abu, saboda sun riga sun biya, so waɗannan nasun za ka fara gani, sai ka ga nasu sau 100 Kan ka gana malamin da ba su ba sau ɗaya. Saboda haka an mai da sautin shi khafit. In matba'o'i ne da suke buga littafai, yanzu wannan matba'an Darul Kutubil Ilmiya sananniya ce. To duk wata matba'a ire-irenta an saye su, an saka manyan hannun jari a ciki. Saboda haka sai abin da ake so za su buga, sai littafin da ake so za su buga. Almaktabatu Shamila in ka je, sai abin da suke so, littafin da suke so ya dace da fahimtansu, shi kadai za a sa a cikinsa. Sai wanda ya zama dole kawai. Shi ma wanda ya zama dole za a yi ta'aliki. In Sahihul Bukhari ne, Fathul Bari, za a kawo da hashiyan babban malami Abdul Ibn Baz. Saboda haka duk inda ya maganan aƙidarsa ta ash'ariyanci, za a koma ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Wata yana nufin duk inda shi al-Imam Ibn Hajar ya tabbatar da aƙidansa da matsayinsa na ash'ariya, za a koma ƙasa a kace-kace da shi. So ga dai Fathul Barin ka siya, amma fa ya sha ta'aliki. To shi kadai za a yi ta bugawa wannan, kuma za a buga da arha. Idan wancan da zaka je ka siya a wata matba'a ₦100,000 ne, za a buga maka wannan ai subsidizing, ka same shi a 10,000. Su haka an sake shi a duniya. So littafan da ake da su duk su ne waɗannan. Yanzu shekaru da yawa da suka wuce, littafin Sawi, Hashatu Sawi alal Jalalai, shekara 50 60 a ƙasarmu, ai ɗakin kowa akwai shi da almajiran ilimi. Yanzu ake da Sawi? Duk da ma fa an ciccire, an ciccire, malamai sun yi fatawan cewa, malaman su fa sun yi fatawan cewa ba laifi a ciccire abin da ya saba din a littafin, wanda ya saba a ciccire. To duk da an ciccire bai isa, an ma daina bugawan. An hana buga irin waɗannan littafan saboda sun saba da aqida. To saboda haka sai aka kai ana nuna mutane kaman wannan fahimtar shi kaɗai ne addini. So fahimtar waɗancan cikin 950,000 ɗin ko da 60 na malaman musulunci gaba ɗaya ba addini ba ne, kafirci ne ko bid'a ne ko shirka ne. Ina fatan muna fahimta. Ni ban ce fahimtan ba hukunci nake akan fahimta ba, amma ina gaya mana haƙiƙan abin da aka yi wa ilimi ne. Don haka a taƙaice yan uwa, a lokaci insha Allahu inda dama ina ga da buƙata next week za mu ci gaba a wannan abin da muke bayani. Amma abin da nake so in gaya mana a taƙaice kafin in warware wannan, ni fahimta ta tanzihi shine daidai, afwan, tafwidi shine daidai, tafwidi shine daidai. Fawwada wa Allah sanin abin da yake nufi da irin waɗannan ayoyin, ka bar wa Allah sanin su, Allahu a'lamu bi muradihi, shine daidai. To amma tafwidin ma akwai tafwidi a fahimtan Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara masa rahama, da tafwidi a fahimtan sauran malamai gaba ɗaya na Maturidiyya, da kuma shi Ibn Taymiyya da wanda suka tafi a cikin fahimtansa ɗaiɗaiku kafin shi, masu yawa a bayansa. Kafin zuwansa ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, ba za ka iya ƙirga malamai 50 a zatona duk iliminka, ba za ka kawo malamai 50 wanda suke da tafwidi irin na watan a cikin wanda suke bayani bayan bayyanan tafwidi da ta'awili, ba kafin nan ba. Ok, wadda ke ko kafin nan ɗin su suna magana ne akan tafwidi mutlaqan. Shi kuma Ibnu Taymiyya sai zai ce a'a, tafwidin kaif kadai za a yi. Shi ma wannan wata rikicin ne. Shin tafwidin zaka ce Allah ne ya san me yake nufi, ko kuwa zaka ce yadda ana nufin hannu ne, amma ya hannun take Allah ne ya sani? Ko zaka ce a'a, yadullahi Allah ne masani? Wanne ne tafwidi a wajen Ibnu Taymiyya? A'a, sai ka tabbatar. Zaka shi za ka ji yana cewa mazhabul isbat, sai ka tabbatar cewa eh, hannu ne, kafa kafa ne, amma me ake nufi da kafan Allahu a'lamu bi muradi. Shine tafwidin sa, tafwidul kaif ake kiran shi. To masu faɗa da shi suna cewa ai wannan tajsim ne, amma gaskiya ba tajsim ba ne, ba tajsim ba ne, illa dai tafwid ne. Amma shi bai yadda da tafwid gaba ɗaya ba.
Wanda yake kuma shine mafi salama, Allah ne mafi sanin abin da yake nufi. Wannan ne dalilin saɓaninsa a cikin matsalar majazi da duk kun sani. Bai yadda da majazi ba saboda wannan, shi a wurin shi dole sai an fassara, an yi isbatin ma'ana, sannan kuma sai ai tafwidin kaif. Ko da yake akwai magana na al-Imamu Malik da a zahirinsa zai iya nuni da wannan matsayin, ko da aka tambaye shi akan istiwa yace al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun, ko a wasu alu anhu biɗa. Amma.